Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri namu mai albarka. To akramakallah, mun tafi cewa za ku yi bayani ga su wane ne masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma iyalan gidansa.
Na'am.
To bismillah.
Malam Anas, muna da ruwaya wadda ta zo daga Ibn Abbas wanda yake magana kan saukar wannan innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Wannan cikin Suratul Bayyina ko?
No.
Kowa ya riga ya sani. Yake cewa lamma nazalat hadhihi al-aya, shi Ibn Abbas yake cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Lokacin da wannan aya ta sauka ta innal ladhina amanu, waɗanda suka yi imani kuma suka aikata mi ayyukan ƙwarai, waɗannan su ne khairul bariya. Sai yake cewa ƙalan nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam li Ali. Sai Ibn Abbas yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa mai amirul mu'minin Imam Ali, anta wa shi'atuka ta'ati yawmal qiyamati anta wa hum radina mardina. Anta wa shi'atuka. Mala Anas, wato abin da ya kamata mutane su fahimta kenan.
Na'am.
Wannan kalmar ta shi'a ta fito daga bakin wa? Daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ma'aiki.
Yake ce ma alimi, kai da mabiyanka za ku zo ranar alkiyama, anta wahum radina mardin. Za ku zo mi ku yardaddu ne abin abin yarjewa.
Yarjewa.
Kai da shi aka. Wa ya'ti a'da'ahum ghadaban muqmahin. Malam Anas, yanzu ya za ka kwatanta wannan magane?
A'da'uhum ko na'am.
Ya za ka kwatanta wannan magane ta cewa mutanen da ke cewa shi'a ko mabiya Ali sun fito ne daga bakin ko kuma su mabiya bayan wani mutum sunan shi Abdullahi bin Saba? Gashi wani hadisin daga Ibn Abbas ko? Daga Ibn Abbas yake. To za mu gani. Idan muka tafi wannan hadisin za mu same shi a cikin Shawahidu Tanzil.
Shi wannan hadisi.
Wato ina faɗi ne don ƙila masu kallo su iya rubutawa, su je su nema su karanta.
Ƙwarai da
Za su gane cewa shin wannan kalmar ta shi'anci da ake faɗi da gaske ne wannan shi'ai
Abdullahi bin Saba ne.
Abdullahi bin Saba ya zo da ita, ko shi'a wasu mutane ne waɗanda suke nan musamman da wani matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala? Su wane ne wannan shi'a? Shi'a su ne mabiya amirul mu'minin. To su wane ne wannan khairul bariya din wanda har Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya, ma'aiki ya nuna cewa wannan khairul bariya din Ali ne da mi da yan shi'ar shi. Su ne wannan khairul bariya din. Har ya siffanta su za su zo ranar alkiyama a matsayin yardaddu abin yarjewa. Mala Anas, amma sai ka ji mutane wasu sun gafala, wasu kuma an gafalar da su.
Suna
Ka ji sun dinga maganganu waɗanda ba su san ina asasin magana ba. Kawai ka zanna gaban TV ko ka zanna wani mutum maki wanda shi kinshi bai san abin da yake magana ba, ya zo yana ce maka dan shi'a mushriki ne, dan shi'a kafiri ne, shi'a daga yahudu take, shi'a daga wane ne, shi'a da wane ne. Wannan magana yana cikin Shawahidu Tanzil a juz'i na 2 shafi na 459 a taba'a ta farko, taba'a ta farko ta haƙiƙi na Mahamudi kuma.
Na'am.
Shawahidu Tanzil juz'i na 2 shafi na 459, taba'a ta farko ta haƙiƙi na Mahamudi.
Na'am.
Sai yake magana kuma akwai shi wannan hadisin akwai shi cikin Fara'idu Simtaini a jildi a babi na ɗaya, juldi na ɗaya shafi na 117 da kuma 155, taba'a ta Beirut, wato bugu na Beirut. Bugu na Beirut. Ya ce akwai shi kuma cikin tarihi Dimashq. Wannan hadisin juz'i na 2 tarihin Dimashq shafi na 348 da kuma 442 da kuma 443.
Na'am.
Sannan akwai kuma a cikin 400 wa 851 a taba'a ta biyu. Sannan Ya ce akwai kuma a cikin shafi na 950 da ni da tara. Akwai cikin Lisanul Mizan, juz'i na 1, shafi na 175.
Na'am.
Ansabul Ashraf, juz'i na 2, shafi na 103 da 113.
Na'am.
As-Sawa'iqul Muhriqa, shi ma akwai shi, shafi na nawa? Na 96 da kuma 161. Sai ya ce Majma'uz Zawa'id, shi ma akwai, juz'i na 9, shafi wannan a cikin Nurul Absar wani ke karanta.
Na'am, amma daidai ya kawo waɗanda suka kawo shi a littattafai.
Ya ka kawo yawa, ya ka kawo inda ya ciro shi.
Na'am.
Ni wannan Nurul Absar din nawu a mujalladi na 1, juz'i mujalladi na 1, shafi na 299 a wannan Nurul Absar din. Sai yake cewa sannan kuma akwai cikin Ruhul Ma'ani, tafsirin Ruhul Ma'ani na Allama Allusi kenan. Ya ce a julzi na 30, a mujalladi na 30, a shafi na 207, ɗaba'a ta Misra.
Na'am.
Sai kuma tarihin Bagadad, shi kuma a jilzi na 7, shafi na 421. Dukkan su waɗannan menene, Malam Anas? Littafan sunna ne.
Littattafan Ahlus sunna ne, na'am.
Littafan Ahlus sunna ne. Amma sai ka ji wani mutum ya zanna yana magana mai haɗari, ka ji ya ɗauko wani, idan ka zagi Shi'a ko ka ce asalin Shi'a daga Yahudi take, to ka mai da magana zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Tunda shi ga yanda ya faɗa.
Shi ga yanda ya ce.
Shi ya faɗe ta kuma ya danganta ta zuwa ga Imam.
Ya fassara khairul bariya, ya kuma akwai shi cikin tafsirin Durrul Mansur na Suyuti, ko ba akwai ba? Ya bayyana menene yan Shi'a, su wane ne, su ne magoya bayan Ali. Shi yasa idan ka shigo makaranta Ahli Baiti, menene ake magana? Magana Ali ce da 'yan Ali. Ya Ali, shi'arka, kai da shi'arka ku ne wannan khairul bariya din. Za ku zo ranar lahira, za ku zo ranar lahira a matsayin mi yardajju, abin yardewa. Shi yasa mi Malam Anas, ɗaya daga cikin wannan haɗarin da irin waɗannan mutanen suke da wannan hikidin lokacin ma'aiki kanshi da kanshi bayan Gadir, duk muna cikin hashiya ne, bayan Gadir, lokacin da ma'aiki ya yi huɗu ba cewa man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Shi ma still dai a cikin wannan Nurul Absar din, wani sahabi ya zo ya tambayi ma'aiki waɗannan abu, ka ce mu yi kaza, ka ce mu yi kaza, kila in karanta. Menene sanadin saukar wannan aya, sa'ala sa'ilun bi azabin waqi? Me asalin saukata? Gashi ita ma dai ruwaya ce daga wa?
Shi ma a Nurul Absar
A cikin wannan Nurul Absar din, a shafi na 300 a cikin Nurul Absar.
Na'am.
A bugun da nike da shi, juz'i na farko, shafi na 300.
Na'am.
Yake magana asalin wannan sauka wannan sa'ala sa'il, wannan aya, kuma farkon sura. Yake magana cewa hadisi ne daga wa naqalal Imam Abu Ishaq Tha'labi, yake cewa a cikin tafsirin shi, shi Tha'labi ya kawo anna Sufyana bin Uyayna, Uyayna.
Uyayna.
Uwaina, ina jin haka ne sunan.
Ba Uyayna ba ne?
Uwaina ne ina jin.
To.
Uyayna.
To, yawa.
Yawa. Yake cewa ya kawo an tambaye shi wannan abin da din cewa kan an kauli ta'ala sa'ala sa'ilun bi azabin waqi.
Na'am.
Sai ce fi man nazalat faqala lis-sa'il. Sai yake cewa mi shi wannan Abu Sufyan din, sai yake ce ma wanda ya tambaye, laqad sa'altani an mas'alatin lam yas'alni anha ahadun qablaka. Ka tambaye ni wani abu wanda ba wanda ya taɓa tambaya ta wa irin wannan mas'ala din. Sai yake cewa mi haddathani abi, baban shi ya gaya mai, an Ja'far bin Muhammad an aba'ihi radiyallahu anhum, kamar yadda ya kawo anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lamma kana bi Gadir Khum nada nas fajtami'u.
Na'am.
Lokacin
Fajtama'u.
Fajtama'u, lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo Gadir, Gadir hajjin shi ta ban kwana kenan ko?
Ƙwarai kuwa.
Kila idan Allah ya kama lokacin Gadir za a bayyana mutane me ya faru a Gadir.
Mm.
To lokacin da ma'aiki ya zo inda ake ce ma wannan Gadir din tafki ne, ya tattara mutane, ya kira mutane ya tattara su, sai kuma suka tattaru ko?
Mm. Mm. Mm.
Fa akhadha bi yadi Ali, bi yadi Ali, sai ya kama hannun Ali alaihi salam yake cewa man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu.
Mm. Na'am. Mm.
Daga iyaka wannan ya kawo, iyakan nan ya kawo shi mai Nurul Absar.
Mm. Shi iya nan ya kawo. Na'am.
Wanda din na kasance shugaban shi ne, to Ali ma shugaban shi ne.
Mm. Mm.
Amma kaga cikin ruwa man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wakhdhul wansur man nasarahu wakhdhul man khadhalahu.
Wansur man nasarahu wa khadha. Mm.
To ya ce fa sha'a zalika fa tara fil bilad.
Mhm.
Shi wannan hadisin sai ya watsu cikin gari.
Mm. Cikin gari. Mm.
Bayan ya watsu cikin gari sai ya ce wa balaga, na'am, bayan ya watsu cikin gari sai ya ce wa balaga zalika al-Haris bin Nu'man.
Mm.
Ko sai yake cewa sai Haris bin Nu'man lokacin da shi saƙon ya je mashi, fa ata Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya zo wurin ma'aiki ala naqati lahu, bisa dokin shi ko raƙumin shi, taguwa, to taguwa, yawa, a bisa taguwar shi.
Mm. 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 Mhm. Mm. Taguwa suke cewa da Hausa. Na'am.
Sai yake cewa sai ya sauka daga kan taguwa din. Wa qala ya Muhammad, sai yake tambayar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, amartana anna Allah azza wa jalla an nashhadu an la ilaha illallah.
Mm. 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 An shahada kenan.
Wato ka umarce mu wato mu yi imani cewa Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ne, wa anta rasulullah,
Mm. Mhm. Mm.
kuma kai ma'aiki ne.
Mhm.
Faƙabilna minka, kuma sai muka karɓa maka.
Mm.
Wa amartana an nusalli khamsan faqabilna minka, kuma ka umarce mu da mu sallah guda biyar, khamsu salawat kenan, shi ma muka karɓa maka.
Mm. Mm.
Wa amartana biz zakat, kuma ka umarce mu mu ba da zaka, faqabilna minka, muka karɓa maka.
Mm. Mm.
Wa amartana an nasuma ramadana faqabilna minka, shi ma muka karɓa maka.
Mm. Mm.
Wato ka umarce mu mu yi azumin Ramadan, shi ma mun karɓa maka.
Mm.
Wa amartana bil hajji faqabilna, ka umarce mu mu yi aikin hajji, shi ma mun ansa mun yi.
Mm. Mm.
Thumma lam tarda bi hadha hatta rafa'at bidab'i hatta rafa'ata hatta rafa'ata hatta rafa'ata.
Rafa'ata. Mhm.
Mala Anas, ka ji wannan sahabi ne ke gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sahabi ne ke gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Na'am.
Wato sai subhanallah, so
Mm. Wato ya kama hannun ɗan uwan shi kenan.
wato magana
Mm.
ba ta da daɗi saboda bai kamata.
Eh to ai. Mm.
Wato yake cewa wai ya kama hannun ɗan uwan shi ibna ammika,
Mm. Mm.
ka wato ka fifita shi akan mu.
Mm.
Wato duk waɗannan abubuwan ba su ishe ka ba ya Rasulallah, duk waɗannan abubuwan ba su ishe ka ba, kuma sai ka kama hannun ɗan uwanka ka fifita shi akan mu.
Mm. Mm.
Sai ma'aiki sallallahu alaihi fa qultu faman kuntu maulahu fa hadha, fa qulta, sai yake cewa ka ce man kuntu maulahu fa hadha ali maulahu fa hadha shay'un minka am min Allah azza wa jalla.
Faƙulta yawa. Na'am. Mm.
Don Allah ka gaya min yadda wannan sahabin in ya yi imani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm.
Tuhuma ce ke ma'aiki ba.
Mm.
Ka gaya min wato bancin duk ka umarce mu da kai wannan, kuma sai ka kama hannun dan uwanka ka fifita shi akan mu, to ka gaya min shin wannan daga gare ka ne ko daga wurin Allah subhanahu wataala?
Mm. Mm. Mm.
Subhanallah.
Akwai bambanci kenan tsakanin maganan Allah ta'ala da maganan ma'aiki.
To ka gaya min wannan in ya imani da ma'aiki, idan ya yi imani da shi to ina waccan magana la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Mm. Anil hawa ba? Mm. Wahyun yuha.
Wala Anas, mutum ya zo yana challenging din ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Mm.
Me ma'aiki yake ce mashi?
Mm.
Ya ce wallazi la ilaha illa huwa, har sai da ma'aiki ya mai rantsuwa.
Mm.
Inna hadha min Allah azza wa jalla. Ya rantsi, ma'aiki ke cewa na rantse da Allah, wannan abun daga Allah Maɗaukaki ne.
Mm. Mm.
Wato kila mujarradin manzon Allah ya ce me wannan abin daga Allah ne.
Mm. Amma sai
Manzon Allah ya san ba zai ansa ba. Sai da ya haɗa mai da rantsuwa duk girman ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Rahmatan lil alamin.
Rahmatan lil alamin. Dan fa kada ya halaka.
Mm.
Manzon Allah sai da ya gwama mashi da rantsuwa.
Allah.
Sallallahu alaihi ya rasulullah.
Mm.
Saboda abu mai tausayi ne.
Allahumma salli.
Sai da ya gwama mashi da rantsuwa dan ya yadda. Sai Haris ɗin nan, Haris bin Nu'man, sai ya kama hanya sai ya tafi. Sai yake cewa Allahumma, wa huwa yaqulu, shi Haris yake cewa
Mm.
Allahumma in kana ma yaqulu Muhammad haqqan fa amtar alaina, fa amtar alaina alaina mala Anas hijaratan min as-sama'i.
Mm. Fa'amtir. Mm. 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 Aya kenan, fa'amtir alaina hijaratan min as-sama'i.
Fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i.
Mm.
Mala Anas, wato duk rantsuwar da ma'aiki ma ya mashi, duk rantsuwar da ma'aiki ya mashi bai yadda ba.
Bai yadda ba. Mm.
Sai ya koma wannan dai mi littafin Ahlus Sunna ne, ba na Shi'a ba ne.
Mm. Kuma shi ma ba shi ya ƙirƙiro ba, samo waye a cikin littafin.
Kuma ba shi ya kirkiro, shi ma samo wayi, shi ma samo wayi.
Mm.
Za mu zo daga ina kuma zai kawo inda waɗanda suka kawo da kuma littafan da ya ciro.
Mm. Waɗanda suka kaka. Mm.
Ya sabkar da ni ruwan duwatsu daga sama.
Mm. Yake cewa in dai gaske ne.
In dai abin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake hidi, Malam Anas, in dai da gaske ne, wato kaga ma'aiki zai yi
Mm. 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 Kamar yadda Bahaushe yake cewa in dai ba haka ba ne Allah ya mun kaza misali.
yawa.
Ko kuma in haka ne.
Banda rantsuwa da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ma wannan mutumin, kuma ya dawo ya ce idan da gaske ne abin da ma'aiki yake faɗi gaskiya ne, to Allah ya mashi ruwan duwatsu daga sama na azaba.
Mm. Mm.
Ya ce fama wasala ila
Rahilatihi.
rahilatihi hatta ramahu Allahu azza wa jalla bi hajarin saqata ala hamatahu fa kharaja min duburihi faqatalahu.
Mm. Mm. Mm.
Fa anzala Allahu azza wa jalla sa'ala salun bi azabin waqi lil kafirin laysa lahu dafi min Allah dhil ma'arij.
Mm. Mm.
Sai Allah ta'ala mi sai siffanta shi da kafiri.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa. Mm.
Saboda mi bi na farko ƙaryata ma'aiki, kafin ya ƙaryata ma'aiki ya yi challenging ɗin ma'aiki, ya zo ya ƙalubalanci ma'aiki da kalmomin da ba su dace ba a matsayin shi na sahabin ma'aiki.
Mm. Mm. Mm.
Sannan ya zo ya ƙaryata bancin ma'aiki ya mishi rantsuwa
Mm.
bai bi ba, kuma ya zo ya ƙaryata, kuma ya nemi mashin idan ma ma'aiki da gaske ke wannan magana to ya zama aya.
Mm. Mm.
Allah ta'ala ko ya nuna mashi aya cewa ma'aikin da gaske yake.
Mm.
Allah ya saukar da wannan.
Mm.
Da Allah ya tashi mi sai ya ce lil kafirina laysa lahu dafi min Allah dhil ma'arij.
To malam, ina ga ya kamata a faɗa wa masu kallo shi kanshi ina ya samo wannan maganganu ɗin, wannan magana ɗin, ruwaya ɗin, saboda ka san duniyar tamu ta yanzu.
Na.
Yanzu da wani ya ji, in wani ya ji ya tambaye shi sai ya ce kawai ai ruwaya ce da'ifiya misali.
Haka.
Musamman tun da a Nurul Absar yake, wani lokacin zaka ji ana siffanta shi da wasu maganganu ne da wanda suke siffanta raunata littattafai suke raunatawa.
Na'am. Ya ce daga cikin wannan ruwaya ɗin akwai Musnad na Imam Ahmad.
Na.
Akwai ta a cikin Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal kenan.
Mhm. Mhm.
Ya zo da wannan magana ɗin a cikin juzu'i na 1 shafi na 118 da kuma shafi na 119 da kuma juz'i na 4 a shafi na 281.
Ya zo da wannan. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Sai kuma yake cewa akwai a cikin Asiratul Halabiya ko Halbiya a cikin juzi'i na 3 shafi na 257.
Mhm. Mm. Na'am.
Sai kuma a cikin Siratun Nabawiya
Mm.
na Zaini ɗin nan Dahlan, shi ma yake cewa a cikin juzi'i na 3 a shafi na 3 ya kawo wannan magana ɗin Malam Anas.
Mhm. Mm. Na'am.
To kaga wannan ɗaya daga cikin abubuwa wanda suke ja mutane su faɗa cikin bala'i kenan.
Yanzu dai shi wannan kun nuna mana su wane ne masoyan Manzon Allah da kuma Imam Ali da kuma Ahlul Baiti dai a taƙaice.
Ahsantum. Yawwa.
A cikin ita wannan ruwaya ɗin.
A cikin wannan ruwaya da ma'aiki yake cewa, yake ce ma Amirul Mu'minin Ali, mala'iku khadiman su ma'aiki ne da a'imma, sannan kuma khadiman masoya su wane ne? Masoya Ahlul Baiti.
Na'am.
Khadiman masoya Ahlul Baiti ne su mala'iku. Yanzu mun fahimci waɗannan masoya Ahlul Baiti su wane ne?
Na'am.
Su ne waɗanda ake kira 'yan Shi'a. Su ne waɗanda suke shi'ar Ali. Su ne waɗanda suka yi imani da wannan man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu. Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Allah ka so wanda ya so su, kai gaba da wanda ya gaba da su, ka watsar da wanda ya watsar da su, ka taimaki wanda ya taimake su.
To. To akramakallah, za mu je dai mu ƙara hutawa sai mu dawo insha Allah. Masu kallon mu, za mu je mu huta, kuma bayan an huta din insha Allah akwai layin waya da za a saki, wanda mutane za su ga lambar waya din, za a iya bugowa domin ƙarfafa shi wannan shiri din da shawarwari ko kuma tambayoyi ko kuma ishkali amma ilmi. Saboda haka insha Allah ku saurare mu har mu je mu dawo din.